صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Karatunmu da ya gabata mun tsaya a shukka an qalbihi, an yalwata zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ukhrija minhu mudgha, aka fitar da wani bakin nama inda gaslihi yayin wanke shi, sauda'u wanda yake mai tsananin baki. Wannan wani sirri ne da yake tsakanin Allah da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda malaman kimiyya suna cewa tun daga sannan ne sai aka sami yiwuwar a iya feɗe mutum a yi wani abu a cire kuma a gyara shi ya tashi. A nan muka tsaya.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة.
Khatamathu yumna al-amin wa qad udi'a ma lam tuzi' lahu al-anba'u. Lokacin da aka kwantar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka yi buɗi da ƙirjin nasa, inda bayani i gabata ice wasu mala'iku ne masu fararen kaya da suka sauka gare shi guda uku, ɗaya da akwai santali a hannunsa. Lokacin da aka ciro wannan abin daga zuciyar tasa, sai aka wanke shi, wani bakin abu ya ta fita har ya koma ba wani bakin abin da yake fita gaba ɗaya. Sai aka mayar da shi yadda yake, sai aka haɗa ƙirjin, sai aka shimfiɗa faran kyalle akan ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma aka ɗauke shi. Sai aka cewa hannun mala'ika Jibril shine yumna amini, hannun mala'ika Jibrilu na dama khatamadhu, da shine aka yimƙe waɗanda aka buɗa ɗin. Wa qad udi'a, ba an ajiye ba a nan ka ce an kimsa manzon Allah malam tuzi'lahu anba'u, wanda al'anba'u labarai bai yada wannan cewar me aka kimsa din a cikin ƙirjin Rasulullahi ba. Wasu ka ce ko shine sirrin alam na sharhalaka sadarak, an kimsa masa ilmul awwalina wal akhirina a ciki, ko kuma shine an kimsa masa sanin duk abin da zai zama masa na wahayi, tunda ai Qur'ani mujmali ne, a kunshe ike, bayanin sa yana zuwa ne daga bakin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za ga abubuwa da yawa, abubuwa da yawa a cikin Qur'ani wanda bayanin sa sai a saurara aji mai manzon Allah zai ce, kamar irin abubuwa na qawaidul Islam. Idan ka ɗauki sallah sai ka ga ko a Qur'ani ba a yi bayani na cewar ga zahar raka'a kaza ba, la'asar raka'a kaza, magariba raka'a kaza, isha'i raka'a kaza, asubahi raka'a kaza, ga kuma inda magariba take raka'a uku, biyu Fatiha da sura, ɗaya kuma Fatiha kawai, biyu a bayyane ga namiji, ɗaya kuma a sirrance. Wannan an dai gaya mana wa aqimus salata, an gaya mana warka'u ma arraki'ina da irin wannan, amma kaifiyar yadda ake yi yana ƙirjin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In ka zo kaifiyar azumi sai ka ji an gaya mana dai ku yi azumi, ko shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran har izuwa ƙarshe dai, man shaida minkum shahra falyasum har izuwa ƙarshe. Amma ya ake azumin sai ka zo wajen manzon Allah. Idan ka ɗauko aikin haji ka duba sai ka ga uwa uba wasu abubuwan kawai yana ƙirjin Rasulullahi ne. Naga kuwa Qur'ani ba a zo da cewa namiji ya ɗaura zani ba. A wajen wa aka samu? Wajen Karimul Kurama'i Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai namiji ya ɗaura zani. Amma dai gashi nan ana ta bayanin aikin hajjin, wala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji, ana ta amma bayanin abin da yake ciki sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Malam tuzi lahul anba'u wa udi'a, an kimsa manzon Allah abubuwa malam tuzi lahul anba'u, wani labarurka ba zo cewar ga abin da aka kimsa a cikin ƙirjin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba. Haka yake in ka dubi ko sirrin la ilaha illallah, sai ga menene sirrin da ta cika da Muhammadin Rasulullahi. Shi kadai ne manzo? A'a, manzannin da yawa 313, amma a cikin su ai akwai ulul azami kuma manzanni ne. Nan aka ce la ilaha illallahu, ba a ce Musa Rasulullahi ba, ko Ibrahimu Rasulullahi, ko Yaqubu Rasulullahi ba, ko Isa Rasulullahi. Kawai an ce maka la ilaha illallahu sai ta cika da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai isa.
A to ai irin wannan mai isa ɗin suna da yawa. Ai gashi Allah ake bautawa a musulunci, kuma har ana maganar wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halarci mutum da ban haɗu mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Wannan bautar wa ake bautawa? Allah ake bautawa. Allah ɗin ana tara shi da wani? A'a. Ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Allah baya gafarta wanda ya tara shi da wani. Wanda ya tara Allah da wani ya bata, batan kuma manisanci. To tunda haka ne, sallar wa ake wa? Allah ake wa. Azumin wa ake wa? Allah ake wa. Zakkar dan wa ake fitar ta? Saboda Allah ake fitar da ita. Duk abubuwan zaka ji anai, amma akwai wani kullum ɓoye da ba wanda isan me ake nufi. Ba a bautawa annabi. Annabi ba Allah ba ne, annabi bawan Allah ne, Allah ne ya kage shi, dan aiken Allah ne, jakadan Allah ne, dan gatan Allah ne, masoyin Allah ne, isasshe ne ga Allah, rahama ce ta Ubangiji, kawai mu muka samu garaɓasa. Tunda haka ne, to mai isa in an zo shiga musulunci ashhadu an la ilaha illallah ba ta isarwa sai an kawo ashhadu anna muhammadar rasulullah? A'a, ai wa udi'a, an kimsa manzan Allah malam tuzilahul anba'u, abin da labari bai zo da shi ba. Saboda shine annabin, i annabi ne, saboda shine manzo, i manzo ne. To ai ba shi kadai ne manzo ba. Duk da a ce a girma ma'aiki ya gagari yare, yare baya cewa ga iya girman annabi, iya yadda yare i kare da faɗi, duk abin da iya baki zai faɗa, to manzon Allah ya shallake nan. Ina magana iya ƙarshen girma manzantaka ne. Shi su kuma manzannin annabinmu shine annabinsu. Tunda ku annabi shine annabinsu, to shi kuma ya sunansa? Annabi. Manzanni waye manzansu? Annabi ne. Shi kuma ya sunansa? Manzan Allah. To shi ya kusancinsa da Allah? A shi ba a cewa ya ike da Allah. Shi fa kana qaba qausai ne, matsirkiya da baka suke. Ya tsirkiya da baka? A ka baka ɗau ruwan zafi da na sanyi ne ka haɗa. Ya labarin ike? Sai malam tuzi ilahu an ba'u. Labari bai yaɗa cewar ya ga inda Rasulullahi yake ba. Shi dai kawai an yi shiru, an yi kurum, ba a cewa ga yadda yake. Duk abin da ya zo ma a tunani, to annabin ya tsallake nan. Duk kuma abin da kake tunawa a isa, ma'aiki ya fi gaban nan. Malam tuzilahul anba'u, abin da aka zo da annabi da shi, abin da labari ba zai iya bayyanawa ba ne. To ka ce fa kana qaba qausaini, kamar ya wanda ya isa a bakinsa kawai za a ji Allah, wanda ya isa in yi abin da iya burge Allah, in ya faɗa ya burge Allah, Allah ya ce sunna ne, in ya aikata ta burge Allah ya ce sunna ce, in kuma aka burge manzon Allah ma sunna ne. Wani kadari zaka bashi in ka ɗauki manzanni ga su manzanni? To shi kuma a nan me zaka ce masa? Annabin da bai taɓa laifi ba, in ma yayi ba komai, la yaghfir laka Allahu ma taqaddama, in kuma ya ga dama fa to yayi, kuma ma ta'akhkhara. Ya yake? Wali tumma ni'matahu alayka, kuma wa yahdiyaka siratan mustaqima, wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Shine wanda Allah ya taimake shi taimako mabuwayi, sai ake kasa sanin yaya yake. Da haka dama na Jibrilu ita ce wata ta yimki akan ƙirjin Rasulullah. Allah ya kimsa abin da labarai ba su yaɗa su ba. Shine kamar yaya zaka ji abubuwa da annabi zai ta gaya maka. Gashi ya zo da Qur'ani surori 114, ga ayoyi nan barkatai wajen 6,600 da tsirari. Baka taba jin yayi kuskuren ko da wasalin ƙasan ba ne ko mafi ba. Wajen madda baka taba ji an ce masa ba haka ba. Duk abin da ake nema gashi nan a jikinsa. Da shi Allah yake ɗora kowa, da kinsa kuma Allah sai ya sauke kowa. Kuma gashi ummi, shi bai karatu ba, bai ma taɓa barin Makka ba ma, balle a ce ya je wani guri ya je labarukan Qur'ani. Iyakacin lokacin barin da Makan da yana shekara 11 ne, tare da shi da Abu Talibi. Sai na biyu kuma tare da shi da Maisara, shikenan aka je aka dawo. To amma duk abin da aka ce ilimi ne ita tare gashi nan a jikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da hadisai wanda suke rikita tunanin mai fasaha, ya zo kuma da su, aka saukar da shari'a gare shi, ya bayyana ta inda take. Ta ya aka ce ba shi da malami? In to inda da malami, waye malaminsa? Bari dai ka ce Allah ne ya sanar da shi. Sannu ƙuri'uka falatansa illa ma sha Allah. Sai ka ji irin abubuwa da irin ga farfada, irin ɓatan taguwarsa, ana ta maganganu cewa in annabi ne ya faɗa man yadda tana guri kaza. Irin yadda suka yi da Imamu na Abbasu. Imamu na Abbasu yake cewa lallai ku ka cika annabi, dan sirri na da ni da Ummu Fadal babu wanda isa ni. Irin yadda suka yi da shaidanu Quraishin, ya ce banda ni da Abu Sufyan ba wanda isa ni in ba kai ba. Inda suka yi da Jabir bin Abdullah yake cewa lallai kam wannan annabi ne da babu binkice, tunda ga irin abubuwan da ya faru da ni tun kan na zo ka ba da labari gashi na zo. Ta ya annabi ya sani? Sai ka ce a'a, malam tuzilahul anba'u.
Ai labarurruka na ilimi ba su zo da bayanan ga inda ɗin ya faɗi ba, shi dai an ajiye masa abin da wani ba zai sani ba. Da haka aka ce alkhitamu, alkhitamu, wannan yimƙewar da Jibril yayi, sana asararahu, ya kiyaye duk sirrukan Rasulullah, ya kiyaye shi gabaki ɗaya. Tunda annabi ya tashi tun yarinta baka taɓa jin wauta ba. Kowa waso da ake yi, gashi ya tashi a cikin su Imamuna Aqilu da ƴan uwansa su Ja'far da Imamuna Abbas, suna tare har suna haɗuwa su ci abinci a gidan Abu Ɗalibi. Amma tun da suke ba su taɓa cewa annabi ya yi wa wasu ba. Irin haɗama a yi wa wasu, banda Karimul Kurama'i, banda Muhammadin Rasulullahi, babu shi a ciki. Ya yake da wannan kamewa? A to ai wannan alkhitamun, ubangijin nan da yimƙe wannan abin shine i kiyaye sirrukan Rasulullah. Taya annabi yake? Gashi dai ana gini na jaddada ginin Ka'aba, ina taya amminsa Abu Ɗalibi, a ɗauko wannan tubali a saka akan wannan, a ɗauko wannan tubali a saka da wannan, har lokacin da ya ɗauko guda biyu ɗaya aka sai zanin sa ma ikwanci. Gashi babu ɗaya da ita ba tsinkaye akan al'aurar Karimul Kurama'i Muhammadin Rasulullah. Yana faɗuwa zanin sai ga wani sabo mafi kyau ma a ɗaura a jikinsa. Wa ya ɗora maka? Malam tuzi ilahul amba'u, irin abin da labari bai magana ba. Abu Sufyan yake cewa muna yara mukan so yawan wasa da kwaikwayo kwaikwayo, amma yake sai dai ta kallon mai ta murmushi da kyakkyawan ganinsa sunkuyayye, baya ce mana uffan. Wata rana da muka taba kama zaninsa muka tura muka janye, sai muka samu mafi kyawun ɗauri a ƙarƙashi. Ta ina ya samu wannan? Alkhitamu sana asararahu, yimƙe wannan ta kiyaye maka sirrin annabi, ba a iya tunawa. Wane ne kullum yake wanke annabi yasa bai taba dauɗa ba? Dan tsafta tasa da hususiya, kuda baya hawa rigarsa. A'a, ai ubangijin nan da yimƙe ƙirjin nan nasa sana asararahu, ya kiyaye sirrin manzon Allah. Gashi annabi ne da bai taba yin kwantsa a ida ba, bayan kowa ya sani zaman sahara da tsakar rana ba ta raba mutum da jan ido da yawan yin kwantsa. Ta yaya ita? A aishi sana asararahu, wannan abu da aka yi ya kiyaye asiran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mafaɗi baya iya cewa ga wani abu da aka samu a sanda ba a samu ba akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai da Fadimatu bintu Asad ta yi bayani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwana 3 bai ci abinci ba, sai dai ya sha zamzam, amma ba ma ganin ya kaɗu ko ya nuna galabaita. Yaya yake? A ai alkhitamu sana asararahu, wannan yimƙewar da ta yi ta ɓoye ya sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Falal faddu mulimmun bihi, kaga wani abu da zai karya wannan kiyayewar bai taɓa saukowa ga manzon Allah ba. Yana nan a inda yake da kiyayewarsa. Baka taɓa ganin wani abu da ce a ai da ba haka ba, ko kuma bai isa annabi yayi haka ba, a taɓa ganin sa gaban gunki ba, bai taɓa taɓa kokon giya ba, bai taɓa bauta ga wani Allah ba. Tun yana yaro a kame, ga riƙon amana, baya hasada, baya zambo, baya zinɗe, baya annamimanci, baya cin amana, baya wani ganin ƙyashi, baya kuma gulma, kace nace, surutun yara banda Rasulullah. Kullun a kame, saboda adalcinsa ma maƙiyansa ma amintacce suka kira shi. Kufaru Makka sammau habibana bil amini, kafiran Makka sun ambaci masoyinmu da amintaccen Allah, har ya zama da gunsa ake kawo ajiye ajiyen kayayyaki. Duk wanda baya so wani abinsa ya bata, sai ce bara ya kai kayansa gurin Sayyidina Rasulullah. Inda ka kawo da ɗaurin da ka kulle kuɗinka da shi zaka samu, ba a canja masa ɗauri ba. Da inda ka kawo shi da wannan za a baka, ba a canja man mazauni ba. Idan ka zo da lafazi wajen manzon Allah, zai maka wanda ya fi naka daɗi. Idan ka zo da buƙata ko babu abin da zai baka, shi kuma zai gama lafazin da ya fi abin da zai baka. Haka ɗan Abdullahi yake sallallahu alaihi wasallam. Aka tuna wata rana sai na Rasulullah sallama yana ta rabo na kayayyaki na abinci da menene, har sai na Umar ko kuma sai na Usaid bin Hudair ya zo ya ce masa, ya Rasulullahi, a abin nan da ake ga wani gida ga sunan sun kwana ba su ci ba ba su sha ba, a kawo wani abu sai a ba su. Ma'aikata kaga abin da nake barwa ya ƙare, amma kar ka je ka gaya musu, zauna a samu wani abu ya zo sai a tura musu. A bayan a hali gidan Karimul Kurama'in dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam ko girki ba a ɗora ba, babu komai tare da su, amma ba ta gidan yake ba, ta yunkuri yake yi ya kawo abin da zai bayar. Girma Da shekaru da yawan jama'a da yadda ake bai canja wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗabi'an nan da aka sani tasa ta kame wannan ba. Duk inda aka sani haka yake. Kuma gashi walal ifda'u, wai bi da ƙasa baya zama da manzon Allah. Ma'ana a ce ai shikenan ni ne mai girma, ko ma me za ku yi ba komai, ai ga na da tsoron Allah da tsantseni da gudun duniya. Kuma baka ɗaukar wani mai daraja ka ce yayi daidai da annabi, ba za a samu wannan ifda'in ba. Darajar annabi tana nan inda take cikakkiya, kowa ka gani a bayansa yake. Da alatul aqdaru an qadar mursali, kowane irin kadari ne daraja kaskantuwa yake in ka hada shi da darajar nabiyul anbiya'i sallallahu alaihi wa sallama. Ya cika da daraja tun yana yaro din ma, alifan nuska, ya saba da ibada manzon Allah. Hailala, yawan ruku'u, yawan sujjada, sada zumunci, kyauta, kawaici, gaskiya, amana, gashi baya zuba rutututu. In zai magana sai ka ji ta mai ma'ana, sai kuna magana shi ka ɗauka ma ba zai buɗe bakin ba. Amma in yi maganar sai ya biye ta da murmushi, in ya gama da masoyinsa murmushi, waƙa za maƙiyinsa murmushi, wanda zai taimaka ma da murmushi, wanda ya zo don annabi kuma da murmushi, bai taɓa ɗaura fuskarsa ba. Kullum fuskarsa a sake yana murna da kowa. To wannan ya saba da ibada, sabo da ibadan nan tun kafin a ce wahayi ya sauka, a'a tun yarinta. Wal ibadata, ga yawan ibada, wal khalwa, ga ɗayantaka, keɓancewa. Yakan keɓanta kansa a kogon Hira kwana 3, ya tafi 7, 10, har kusa da wata, har ma wata yakan yi a can. Kowa wanda isan kogon Hira yadda yake, in an ce kwana ɗaya ma ka sani watakila mutuwa za ka yi. Har a yanzu da ake maganar nan, gurin nan bai rabu da birrika ba. To ina kuma wancan lokaci da ke da namun dajijjika. Har a yanzu da ike bai rabu da manya-manyan macizai ba. Ina kuma ga wancan lokaci da ba gidan dare a gurin. A hawa yanzu ma duk da amorin matattakala tana da gaji da ƙato, tana bawa wanda yake ƙosashe ma wahala, ballantana ƙanjamamme. Wannan gurin a nan annabi yake zuwa ya zauna, ya yi ta ibada, ya ɗayanta, nan za a kai masa abinci, nan za a kai masa abin sha, shi kuma yana jin daɗin abin da yake yi, bai taɓa ƙosawa ba. Wannan fa abin da yake yi ɗiflan malam, yana yi ne tun yana halin yana yaro, ba fa lokacin yana girma ba, a'a ɗiflan tun yana yaro. An ce tun yana kiwo na dabbobi sai na Rasulullah sallallahu alaihi halinsa ibada. Wani hadisi na Imamuna Abbas bin Abdul Muttalib yake cewa tun yana zanin goyo ma'aiki sallama yake ibada. Don kuwa ya ajabtar da ni wata rana da na ƙura masa duba, yake tambaya ta kallon me nake masa, sai nake ce masa a ina tuno lokacin da muka yi masa ziyara ne a wajen Saida Halimatu Sa'adiya, yana kwance a lokacin zafi, gari ya sha, taurari sun yi haske, shi kuma an kwantar da shi a tabarma irin ta kaba. Kowane lokaci ina kallon sama sai ya juya ina shura kafa kamar yana mai kuka. Aka juya da shi ɓangaren hagu, sai kuma yin haka, sai aka rigingine da shi kuma sai yayi shiru. Ni da na faɗa masa cewa ina tuno sanda aka kwantar da kai muka je kana kallon sama, ya ce oh, sai ne kuka, ina nuni a canja na a hagu, ina kallon hagun sai na nemi a canja na a dama. Ya ce Rasulullahi baka manta ba? Ya ce ai ina gyara tasbihin taurari ne da suke sama. Alifan nusuk ya saba da addu'a ɗiflan tun yana yaro, wal ibadata ya saba da ibada ɗiflan tun yana yaro, wala khalwata ya saba da ya keɓanta ya zauna kawai ita bautar Allah ɗiflan tun yana yaro. Wa haka zannu jaba'u, haka nan dukkan wasu zaɓaɓɓu suke ɗayanta tsakaninsu da Ubangiji, su shagaltu da ibadar da suke yi. Yakan sa su nutsuwa tare da Ubangiji, yakan sa zuciya nishaɗantuwa tana tare da Ubangijinta, yakan sa hankali ya nitse dan ya cimma burinsa, ya samu abin da yake so. Kullum nishaɗi na zuciyar bayan Allah ta samu ɗebe kewarta tsakaninta da Ubangiji. Wannan nutsuwar tata takan bata nutsuwar da wata nutsuwa ba a samunta in ba a irin wannan ba. Keɓantarsa da bauta yakan ba wa annabawa isuwa, gogewa da juriya da sun kaɗaita, yakan ba su juriya da sabo da imtihani da jurewar bala'i da kuma kyara da tsangwama da mutane suke musu da habaici da menene. Dama bai yi sabo lalle sai da mutane ba, tunda tun yana kira ana bi, wataran kuma za a gudu, tun ana gazgata shi wataran za a ƙaryata, tun ana risnawa wataran za a miƙe, tun ana yabo wataran zagi za a yi. Sai an koma siffar lalar juminkum jaza'an wala shukura. Ba muna fatan ku ba mu lada ba ne ko kuma ku yaba, a'a muna yi ne ta abudan lillahi. Zaka sai ga gaɓuɓuwan su ta saba da ibada, ko fuskar ka gani sai ga hasken ibadan ne yake bayyana, da ka kalle su Sai su tuna maka Allah dan da shi suka saba. In ka ji maganar su, sai ka ji maganar Allah ne dan da shi suka saba. In sun zo maka, sai ga suna tausayin kowa, dan su suna ga in wanda bai ɗanɗani wannan daɗin bin Allah ba baya samun nishaɗin da suke yi. Kuma hakan nan bayan tausayi sai su yi rangwami da kowa, su da ɗayanta suka saba, ba saba ana kaza ana kaza ba, har sukan ga cewar wanda bai saba da ɗayantar ba shi yake tunanin sabo. Wanda ya saba da ɗayanta ai yana tunanin ɗayantar nan saban baya ƙarar da shi komai. Alhamdulillahi, Allah ya haɗa mu da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah ya arhamar rahimin, fa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fatiha.